Barkanmu da dawowa, da fatan an samu nishaɗi. A tattare da ni a zaurenmu na Matasa a 360 yau, Malama Amira Abubakar Garba ɗan Sokoto. Malama Amira, Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To Malama Amira, akan tattaunawar mu ta yau, muna so ki ɗan labarta mana yadda ta kasance mu'amalarki da iyayenki tun farko.
Eh to, tsakanina da iyayena mun samu kwanciyar hankali, na samu tarbiyya tare da su, na samu kulawa, sun sa ni a makaranta, Islamiyya da boko, har kamar yanzu suna ci gaba da kula da ni.
To Malama Amira, ko akwai wani ɗan matsala ko damuwa da aka samu da ya kawo yankewar wannan kyakkyawar mu'amala?
Eh, tabbas mun samu matsala tsakanina da iyayena. Sakamakon da na kawo miji, suka ce ba su amince da shi ba, sai na yi karatu. Ni kuma na ce to gaskiya aure nake so, ba karatu nake son yi ba. Aka dinga dai ba irin nasihar da ba a bani ba, na ƙi amincewa. A zo a ce min, a mun faɗa, a dake ni ma har ya kai ma da duka, amma dai duk na ƙi amincewa. Sai daga baya kuma suka zo suka haƙura.
Bayan bijirewa, ko akwai sakamako ko abubuwan da kika gani bayan bijire ma iyayenki?
Eh, gaskiya na samu sakamako na bijirewar iyayena, saboda na kawo miji, iyayena na ce musu ga wanda nake so, suka ce ba su amince ba. So daga ƙarshe dai, maimakon su su haƙura, maimakon ni na haƙura, su suka haƙura, suka ce sun amince, sun bani wanda nake so. To bayan an zo nan an yi aure, na zo babu irin matsalolin da ban fuskanta ba. Kullum tunda aka yi aure ba kwanciyar hankali, ba zaman lafiya, ba irin da yawan matsalolin da ba a fuskanta ba.
Malama Amira, muna so daga ƙarshe ki ba wa matasa shawara akan yadda za su gudanar da harkokin rayuwarsu.
Babban abu, duk abin da iyayenka za su gaya maka, ka bi, sabida ko menene shi a ƙarshe za ka ga fa'idar shi. Sannan kuma mu koma makaranta, mu yi karatu sosai. Ga su nan dai abubuwa dai da dama. Duk abin da iyayenka suka ce ka yi, ka yi, saboda shi ne babban abin da za ka ga daidai a rayuwarka.
To Malama Amira, wani shawara za ki ba wa matasa don taimaka musu wurin gudanar da ayyukan rayuwarsu?
Eh to, zan ba wa 'yan uwana matasa shawara akan bin iyaye yana da amfani. Sabida duk abin da iyayenka suka ce ka musu, ka yi musu. Sabida rashin bin iyaye yana haifar da babban matsala a rayuwa. Ko ba komai ni ma gashi rashin bin iyayena da na yi ga abin da ya haifar min. To ina ba 'yan uwana shawara da a bi iyaye, duk abin da iyaye suka ce su yi, da Allah su yi. Sabida iyaye ba za su faɗa maka abin da zai cuce ka a rayuwa ba.
Malama Amira, mun gode. To matasa, kun ji yadda ta kasance tsakanin da Malama Amira, da fatan za a yi koyi daga abin da ta faɗa, a kuma ɗauki darasi daga labarin da ta ba mu. Kamun mu ci gaba da shirin, za mu ɗan taƙaita. Idan muka dawo kuma a zauren namu, za mu yi tattaunawa da babban baƙonmu a kan mu'amala tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Jama'a, barkanmu da dawowa. A yanzu a tare da ni akwai babban baƙonmu na wannan mako, Malam Dauda Muhammad, babban ma'aikaci daga ƙungiyar yara ta nan duniya gaba ɗaya. Zai taya mu gano bakin zare don warware al'amari na mu'amala tsakanin yara da iyayensu, musamman ma matasa. Malam Dauda, barka da zuwa filin Matasa a 360.
Barkanki dai.
To Malam Dauda, za mu shiga kan tambayoyi gadan-gadan. A tambayar mu na farko, me ake nufi idan aka ce kyakkyawar mu'amala tsakanin iyaye da kuma 'ya'yansu?
Ma'amala tsakanin iyaye da yara Na haƙiƙa ita ce mu'amala wacce take tattare da tausayawa da kulawa, zamantakewa ta ƙwarai, fahimtar juna da kuma ainihin magana tsakanin fahimtar juna da gane me yaran suke buƙata a lokacin da ya kamata. Wannan shine ainihin mu'amala ta ƙwarai tsakanin iyaye da yaransu.
Gaskiya ne. To ko meye mahimmancin irin wannan mu'amala tsakaninsu?
Wannan irin mu'amala tana da muhimmanci domin kuwa 'ya'yan nan dai dole daga gurin iyayensu za su fahimci abubuwan da suke buƙata su koya su kuma iya. Idan babu ita, to dole yara su fita su ainihin gano ta ko kuma su koya a waje gurin waɗansu daban wanda ba tarbiyyar da iyayensu ainihin suke son su koyar da su ba kenan. To shi yasa yake da muhimmanci yara su koya a wurin iyayensu da suke tare da su.
Yayin da akwai irin wannan kyakkyawar mu'amala, akwai irin abubuwan da suke iya faruwa da zai gurɓata irin wannan mu'amala?
Haƙiƙa wannan mu'amala idan ainihin babu ita, ya zamana cewa mu'amalar ta gurɓace kenan. Misali, idan ba a koyar da yaro a ainihin gidansu abubuwa da ake buƙata ya tashi da su a rayuwarsa ba, dole akwai matsala, domin kuwa yana iya zuwa ya koya a waje. A nan ne yake koyo halaye da ɗabi'u marasa kyau, kuma wanda babu wanda zai zo ya fara nuna wa irin waɗannan halayen sai iyayen nan nasa, domin su ne bango wanda suka fi kusanci da shi a wannan lokaci. To a lokacin da ya zamana bai samu a gida ba ko kuma wannan ya yi rauni, to yaro yana iya fitowa waje ya koya kuma waɗanda ba ɗabi'u ne na ƙwarai ba, idan ba a yi sa'a ba ya zo kuma ainihin ya fara gallazawa ko iyayensa, sannan jama'ar gari da kuma duniya baki ɗaya.
Gaskiya ne. To wane irin sakamako ake samu idan har ba a samu mu'amala kyakkyawa tsakanin iyaye da 'ya'yansu ba, musamman ma matasa?
Idan babu mu'amala ta ƙwarai tsakanin iyaye ainihin da 'ya'yansu, matsala ce babba. Domin kuwa zai zamana wannan matashi ko matashiya sun fita, kamar yadda na faɗa a baya, sun koyo ne daga waje. So sai abin da aka gani. Yaro na iya koyo ɗabi'u wanda ba su dace ba, yana iya koyo kamar zagi, yana iya koyo kamar rashin mutunci, rashin ganin girman na gaba ainihin da sauransu. Kaɗan kenan daga cikin irin halayen da zai iya koya a waje. Idan ko ya koyo su, to zai zo ne ko dai ya koya wa ƙannensa, sannan kuma ya fara ainihin nuna su a gari mutane suna gani tun daga kan iyayensa. Wannan shi yake jawowa wani zubin sai ka ga abu ya faru kai ta mamaki ko ki ta mamaki, a ce yaro ya kashe mahaifinsa. Wannan babban al'amari ne tunda shi dai mahaifin nan nasa ba halinsa ba ne. To kin ga a waje yake koyowa ya kuma zo ya fara ainihin gabatar da shi a kan iyayensa, tunda su ne bango wanda suka fi kusa da shi, su yake fara gani a lokacin da ainihin ya taso.
Gaskiya. Don samun guje ma irin waɗannan matsaloli, wane irin abubuwa ne ya kamata iyaye su tanada don samun irin kyakkyawar mu'amala tsakaninsu da 'ya'yansu?
To tsakani da Allah, tsakanin iyaye da 'ya'yansu akwai buƙata ta ainihin mutum mahaifi ko mahaifiya su san 'ya'yansu sosai. Su san su, su san me suke so lokacin da suke buƙatarsa da kuma abubuwan da ba sa so da kuma lokacin da ba sa son sa. Wannan yana da muhimmanci. Shin yaro ya je makaranta? Ya kamata mahaifi ko mahaifiya ta sani. Shin waye abokansa? Ya kamata a san wannan. Menene mu'amalarsa, da su wa yake mu'amala, me yake yi, meye a gabansa, meye baya so, me yake so. A riƙa kuma shawara da su, a riƙa sauraron su. Idan yaro ya taho yana magana, to a tsaya a saurare shi, me yake son ainihin ya gudanar, me yake son kuma ya gaya wa mahaifi ko mahaifiya. Amma idan babu wannan, to gaskiya akwai matsala. Domin shi ne yaro zai je ya tunanin duk abin da yake daidai ne kuma ba daidai ba ne. Amma a lokacin da ainihin aka jawo shi jika, aka ji meye matsalolin, me yake so, meye baya so, a yi shawara da shi, wannan zai iya ainihin taimakawa gurin ainihin girmansa da kuma zamantakewa tsakanin iyaye da 'ya'ya.
Zamantakewa. Wannan gaskiya ne. To a yayin da aka samu irin wannan matsala na rashin jituwa, me ya kamata a lokacin iyaye su yi, wane mataki ya kamata su yi su ɗauka, kuma sannan su ma matasa me ya kamata a lokacin su yi?
Duka dai ɓangaren biyu, da ɓangaren 'ya'yan da kuma iyayen, abu na farko da kowa ya kamata ya yi shi ne haƙuri, domin shi ne gishirin zaman duniya. Idan mutum ya yi haƙuri, kada ya ɗau mataki da farkon sanda abin ya faru. Misali, yaro ne ya yi laifi ba daidai ba, kawai sai ka ɗau bulala ka dake shi, ba mamaki ma ba ma laifin ya yi ba. Amma idan ka tsaya ka nutsu, Yau misali ko laifi ya yi ka mare shi, idan ka nutsu bayan ka huce sai ka ga cewa marin nan bai kamata a ce an yi shi a wannan lokacin ba. So akwai buƙata mutum ya zauna ya nutsu tukunna, ya huce, sannan ya gane me ya faru, wani irin hukunci zai ɗauka, shin waye da laifi, yaya kuma za a guje wa faruwar irin wannan abin a gaba. Amma muddin mutum bai tsaya ya yi wannan tunanin ba, to akwai matsala. A ɓangaren yaran su kuma, a lokacin da haka ta gudana, kamata su gane menene wai ya faru, sannan ina ne suke da laifi, meye gaskiyar lamari, meye kuma gyara a gaba. Wannan shi ya kamata yaran su ɗauka. Su ma dole su san cewa akwai fa haƙƙi, yadda suke da haƙƙi akan iyayensu to 'ya'yan ma suna da haƙƙi a kansu. Dole su fahimci wannan, dole su gane cewa to dole ne idan ainihin mahaifina ina da haƙƙi a kansa na ya min tufafi, ya kai ni makaranta, ya ciyar da ni, ya bani gurin kwanciya, to shi ma yana da haƙƙi na in masa ladabi, in masa biyayya, in masa duk abin da ya sa ni na yi, in girmama shi, in kuma yi abubuwan da yake so domin shi ma ya ji daɗi. Wannan shi ne.
Gaskiya ne. To daga ƙarshe, menene shawararka ga iyaye da matasa da ma yara gabaki ɗaya don guje ma faruwar irin waɗannan abubuwa?
To tsakani da Allah, su iyaye kamata su san 'ya'yansu. Su san 'ya'yansu, ka san ɗanka ko ki san 'yarki, yadda idan wani abu ya faru ana zuwa aka ce wa ɗanka ko 'yarki ya yi wani abu, ka san zai iya aikatawa. Amma idan baka san shi ba ko baki san shi ta ba, to akwai matsala. Amma idan ka riga ka san 'ya'yanka, ka san kowanne da halinsa, da abin da yake so da abin da baya so, da sanda yake yin fushi da sanda baya fushi, da lokaci wasu halaye da ɗabi'u da zai iya yi. Misali idan aka ce a'a ya yi wani ko zagi ko rashin mutunci, ka san zai iya. Dole sai ka san ɗanka, sai ka san shi sannan wannan. Su kuma 'ya'ya a nasu ɓangaren yana da kyau ainihin su san cewa to fa akwai haƙƙin iyaye a kansu. Haƙƙinsu ne su yaran nan su yi musu biyayya. Haƙƙinsu ne su alƙinta ɗan abin da suke sama musu na more rayuwa. Ba za a siyo ma abu domin amfaninka ba ka ɗauka ka sayar ko ka ɓata. Haƙƙinsu ne su san cewa to fa dole su yi musu biyayya, su yi musu ladabi. Lokacin da in aka gindaya doka aka ce su dawo kamar ƙarfe kaza, to fa dole ya zama suna gida. Duk abin da aka sa su su yi, sannan su girmama su, su mutunta su, su kuma zauna da su lafiya, su yi kuma haƙuri, tunda duk ɓangare biyun haƙuri ake da juna. Duk inda ka zauna da mutum to zaman haƙuri ake idan dai an zauna lafiya.
Muna godiya matuƙa Malam Dauda da ka amsa gayyatar mu ta filin Matasa at 360. To masu kallon mu, a nan za mu ƙarƙare shirin namu na wannan mako, sai mun haɗu a wani mako na shirin namu na Matasa at 360. Amma kamun nan, ni ce taku Hafsat Usman, a huta lafiya.